Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah abokan hira, barkanmu da warhaka. To, da fatan don muna lafiya. To, Fitar Tsiro dai ya zo ƙarshe, don wannan shine last episode da za mu saki. Kuma da haka nake muku albishir cewa marubuciyar Fitar Tsiro, wato Rufaida Umar, ta saki littattafanta a kasuwa hard copy, irin littafi na karantawa ba wai na tura a waya ba. Ta sake su guda biyu, akwai labarin Taslim 'yar bariki, akwai kuma Dukan Ruwa. Kun san mun karanta Dukan Ruwa. Saboda haka waɗanda suke buƙatar Dukan Ruwa hard copy, ainihin wanda aka buga, yana nan a kasuwa tare da littafin labarin Taslim 'yar bariki. Wanda bai sai nashi ba, ya garzaya maza-maza da sauri-sauri ya je ya mallaki nashi. Bismillahi Rahmanir Rahim. Fitar Tsiro, kashi na 53. Haulatu wacce Sadauki ya tallafe yana ƙoƙarin barin wajen da ita, sai ta ji ba ta son tafiya. Inda take a duniya ba ta taɓa ji har cikin ƙoƙon ta tausaya babanta ba irin yau. Ta ji zuciyarta ta yi wani irin karyewa ga ciwon marata da ke ƙara gaba. Ba, ba, ta furta da muryar da ta ratsa kunnen Sadauki tunda shi ke kusa da ita. Ya ɗan kalle ta. Hawaye take, tana dafa da marata da hannunta na dama. Ita ma shi take kallo. Nan da nan ya dubi Mu'az. Ku shigar da shi ciki, ku kai shi wurin Baba Alhaji. Mu'az ya yi magana, Sadauki ya tamke fuska. Ba shiri kuwa ya juya don bin umarni. Kowa ya koma ciki, baƙi na ta mamakin faruwar lamarin. Wato daidai sharin da ake da ƙananan maganganu akan Haulatu ba ta da uba, ashe dai akwai, kuma yana raye. Haka suke ta tattaunawa. Da a baya sanadin momin Mu'az da mamin Khalifa, wata gulma ce ta haɗu wai Haulatu ba ta da uba. Shegiya ce kawai Umma ta zo gidan da ita. Ta hanyar su magana ta yaɗu na zargin kamar ma tana da cutar ƙanjamau. Do a dabararsu na cusa mutanen gari da ‘'yan uwanta tsanata. Sai dai haka su bata cimma ruwa ba a lokacin, haka suka haƙura. Ba wanda ya ƙara bi ta kan ɗan mutuwa. Sadauki dai ya ja matarsa suka nufi ɓangaren Hajja zuwa ɗaki. So yake ta kwanta ta samu hutu, amma ta ƙi. Gaba ɗaya ita dai burinta ta je ta ji me ya mai da mahaifinta haka. A baya ta tsane shi sosai, daga baya kuma ta ji har a ranta ta yafe masa. Ko da yaushe addu'a da fatan shirya take masa kafin mutuwa. Wasu lokutan kuma idan tunaninta ya bata ko ya mutu ne, sai ta hau nema masa gafara da rahamar Allah. Please, ba na son musu. Ki kwanta ki huta kin ji. Ko kina jin ciwo ne? Ta yi murmushin yaƙe don a sanan ciwon ya lafa. A'a, amma don Allah ka bani na je gurinsa. Ta ƙarashe tana ɗora hannunta na hagu akan hannayensa da ya sarkafe guri guda. Bai sha mamakin sakowarta ba, don dama ya san tuni ta sako daga dokin fashin da ta hau da mahaifinta. Saboda ya sha kama ta tana zabga masa addu'o'i a cikin dare. Shi kenan, amma ki bari sai zuwa anjima, yanzu kin ga akwai baƙi a gida. Ta narkar da fuska za ta ƙara saka masa kuka, ya yi saurin sumbatar leɓanta kafin ya ce naji, naji, tashi mu je. Kin san ai na tsani kuka. Ba musu ya taimaka mata ta miƙe. Ba su kai ga fita ba, suka yi karo da Isan, ‘yar Hajiya Hadiza. Ta taho da sauri don kiranta zuwa falon Baba Alhaji, kamar yadda daɗin Ridwan da su Barista Dawud suka buƙata. Kai tsaye suka ɗunguma can. A babban falon Baba Alhaji babu kowa sai zuri'arsu. Haka rufe ƙofa. Baba Alhaji na daga ɗaki. Su daɗin Ridwan ne ke falo tare da ɗan mutuwa, wanda aka ba ruwa ya sha, ga kuma abinci a gefe. Ɗan matashin da ya rako shi, shi ya samu sararin ci, amma shi ba wannan ne a gabansa ba. Babban burinsa neman gafarar bayan Allah nan da ya bakanta wa rayuwa, ko zai ga haske a can gaba. Shigar sa Haulatu da sallama a bakinta, da Sadauki a gefe yana ɗan riƙo kafaɗinta. Tana taka a hankali ta shiga ciki, idanunta akan ɗan mutuwa. So Umma da Sajiya Hadiza da Maman Zaituna suna daga gefe suna kallo. Umma ko hawaye take yi. Ta ƙarasa ta zauna, ɗan mutuwa ya bi ta da kallo. Yarinya ɗaya da ya mallaka a duniya. Ba shi da uwa balle uba, amma ya kasa nuna mata soyayya. Ƙarshe ma ya nemi jefa rayuwarta a cikin uƙuba da kuma ɓata. Bayan buɗe taro da addu'a ne, Abba Ridwan ya nemi ɗan mutuwa da ya faɗi abin da yake tafa da shi. Kamar jira yake, ya soma magana da raunaniyar murya. Ba komai ya kawo ni ba sai na baku haƙuri, da kuma nemi gafarar Na'imatu da Haulatu. Ku yafe min, sanadin ku na ga ishara kala-kala a rayuwata. Ban kasance miji na gari a gare ki ba, Na'imatu.
Na tabbata bani daga cikin uban da ‘ya za ta yi alfahari da samunsa. Sai da ya ɗan tsaya ya ɗauke hawayen da suka zubo masa, sannan ya ci gaba. Na haɗu da masifu iri-iri bayan kaucewa hanyar da Ubangiji ya yi umarnin abi. Na shiga ƙungiyar asiri. Ni ne safarar yara mata ƙanana da manya zuwa ƙasar waje don su aikata alfasha su turo mana kuɗi tare da Hajiya Adama. Ni ne siye da siyarwa miyagun ƙwayoyi. A ƙarshe da na rasa komai da na samu taɓatacciyar hanyar ƙungiyar asiri, na haɗu da ciwon shanyewar ɓarin jiki. Inda komai na ya bar aiki, mutanen da na riƙe a matsayin yara na ‘yan amana, su Duna da ɗan aljan, sun bar ni a asibiti a yashe. Ƙarshe da kuɗin magani da na aiki ya gagara aka sallame ni a asibiti. A sannan bakina ya buɗu, ina iya magana, kuma ina amfani da hannayena. Da magiya da kuka da komai, na samu wani mai tausayi a cikin alhazawan da ke zuwa asibitin ya bani 10,000, ya kuma siya min keken. Ruwa, iska, sanyi, rana, haka nake yawo a titi neman abin sadaka da kuma abin da zan sa a cikina. Tun ina bara babu mai kallo na, ko na tara, ɓata gari su min wayo su karɓe. Da Allah ya so ni da shiriya, sai haɗa da dattijan kirki. Kakan wannan yaron da muka zo tare. Su ma da bara suka soma, kafin suka samu jarin sayar da ruwa a bakin titi. Kakansa kuwa na sayar da goro a faranti. Mukan zauna mai hirar rayuwa. A hankali kuma aka saba. Ya san ina da ‘ya, sai dai ban taɓa bashi labarin komai nawa ba. Shi ya taimaka min da wajen kwana. Mukan je masallaci tare, mu yi sallah, mu saurari tafsirin Alƙur'ani mai girma, sannan mu dawo. Daga nan na soma sha'awar ɗaukar karatu. Dattijan ya ji daɗi sosai, ya kai ni wurin malaminsa na zaure. Na soma zuwa, ina ɗaukar karatu, kuma ina ƙara nadama abubuwan da na shuka. Ƙarshe ina kuka na zayyane wa malamin komai. Bisa shawararsa da na dattijan, na samu ƙwarin gwiwar tunkarar ku. Don a duniya, idan akwai wanda na zalunta, a matsayina na marayan da bai riƙe maraicinsa ba, ya biyo abokai ɓata gari ya lalace, to su biyo bayan Na'imatu da Haulatu. Ku dubi girma na Allah. Kuka ya hana shi ya ƙarasa. Jikin kowa a falon ya sanyi, da kyar ya iya cewa ku yafe min. Na tuba, wallahi na yi tuban da ba zan ƙara waiwayan munanan aikin da na yi a baya ba. Na yafe maka baba. Wannan furuci da ya fito daga bakin Haulatu sai da ya sa kowa kallonta da tsantsar mamaki, musamman ma Umma. Dama za ta iya yafe mishi lokaci guda haka? Shi kansa ɗan mutuwa sai da ya ɗago kai ya dube ta. Ta miƙe da wani irin ƙarfin hali, dan bata bari Sadauki ya riƙe ta ba, ta ƙarasa gare shi ta durƙusa, ta riƙe hannayensa. Sai kawai ta fashe da wani sabon kukan wanda ya ba mutane tausayi. Na yafe maka baba, ka ƙuntata min so ba adadi, amma wallahi na yafe maka. Ina roƙon gafarar ka kai ma. Wani sanyi da daɗi ga kuma hawaye lokaci guda suka sauka wa ɗan mutuwa. Ya dafe kanta. Na gode, Allah ya miki albarka. Allah ya sa ki gama da duniya lafiya. Ta amsa da amin. Shi da ita kusan lokaci guda suka dubi Umma. Ta kau da kai, ta mai da dubanta ga Barista Dawud mijinta. Sai ya mata alama da idanu akan ta haƙura. Da haka ta sauke ajiyar zuciya. Na yafe masa, Allah ya yafe mu baki ɗaya. To alhamdulillah, dama haka ake so. Duk wanda ya maka kamanta ka yafe masa. Ya kamata ku mata ku koma ga taronku. Kar ya kasance an samu ƙofar ƙananan maganganu duk da dai ba a rasa ba. Alhaji Yusuf baban kowa mahaifin Radiya ya yi magana yana ƙara shewa da ‘yar dariya. Nan kowa ya miƙe har Umma. Haulatu na ƙoƙarin miƙewa ta ji mararta ta ƙulle. Ya Allah! Ta furta da ƙarfi gami da koma ta zauna. Nan da na aka yi kanta. Sadauki ya tallafo ta a ruɗe. Haihuwa ce fa ina jin. Faɗin Khalifa. Dose kowa hankalinsa ya tashi. Aka ɗauke ta zuwa mota. Ɗan mutuwa ya ce zai bi su, aka ce ya haƙuri ya zauna. Su Umma dai suka koma ciki. Ta yi kara saboda ganin kowa na son zuwa. Abba Ridwan ne ya ce Maman Zaituna da Momin Mu'az ne kaɗai za su bi su. Ai kuwa haka kowa ya haƙura. Suna zuwa babu jimawa ta haifi ‘yarta mace. Labari na zuwa gidan aka hau sabuwar murna. Zaituna ji take kamar ta yi tsuntsuwa ta je asibitin. Dan mutuwa ko yana ji ya shiga hamdala. Washe gari kuwa aka sallamo ta bayan an ga komai lafiya. Falon Hajiya ya cika da mutanen gidan zalla, ana karɓar jaririya. Shi kuwa Sadauki sai shan mur yake, wai a dole ba a kyauta masa ba. Haka ya je inda Khalifa da Mu'az har Zaid da aikinsa ya dawo Katsina suke tsaye. Faɗi yake kai ni fa sai Allah ya min sakayya tsakanina da wacce ta fara kawo shawarar wankan gida a rayuwar Malam Bahaushe.
Haka nan muna zaune da matata a wani raba ni da ita, wai wankan gida? To na rantse wannan karan fa a gidana za ta yi jegon. Bar su ga yadda zan ɗauke musu ita. Sai Khalifa suka kwashe masa da dariya, wanda ya ƙara shaƙar da shi. Ai kuwa kamar da wasa, da daddare ya shiga ɓangaren Hajja. Nan ya ga Zaituna zaune da Khalifa sun wani saka ‘'yan biyunsa a gaba suna kallo, jikinsa a haɗe. Ya harare sai yana faɗin shi ba zai abin kunya ba. Ya haye sama ya bar su da yi mishi dariya. Ya iske maman Zaituna zaune a ɗakin tana lallaɓa Haulatu kanta daure ta ci abinci ko yaya ne. Bayan sun gaisa ya ɗan saci kallon Haulatu, ta kau da kai. Ta san me ya kawo shi, ba kuma ta so ya rashin ta ida a gabanta, da haka ta ƙi kallonsa. Da a ce ma za ta iya miƙewa ta bar ɗakin da ta yi. Mama, amma dai ba a nan za ta zauna ba ko? Maman Zaituna ta fiddo ido. Idan ba a nan ba ina kake so ta je? Ai tana nan gidan sai ta yada wanka za ta tafi. Wa zai kular min da ita a gidan naka? Wani abu ya soki zuciyarsa. Kamar ya ce ni zan kula da abina, ai da kai da kaya duk mallaka wuya ne. Sai kuma ya shiru ya haɗiye. Yana wani cin magani ya fice ya bar ɗakin. Maman Zaituna na faɗin ka tsaya ka ga ‘yarka mana, amma ya ce sai gobe. Gaba ɗaya Haulatu ta ji wani iri. Hakan baya daga cikin ɗabi'un maman Zaituna. Mace ce mai faran-faran da komai. Sai kawai ta ji ta yi dariya, da sauri ta dube ta. My daughter, na iya acting ko? Kar ki damu kin ji ko? Kin zauna ne saboda surukarki. Kuma mamanki ta ce a bari ki wanka ko na sati ne sai ki koma gidanki. Ba don haka ba kin fi kowa sanin ba na son harkar wankan gidan nan. Ita ma waccan yayar taki dan suna yi mata sun goya mata baya ne. Amma tun da an yi suna dole ta su tattara su koma. Murmushi kawai Haulatu ta yi. Ko da Sadauki ya kira yana mita, haƙuri ta dinga bashi. Ƙarshe ma haushinta ya ji, wai dama ita hakan take so. Da kyar ta lallaɓa shi. Ƙara shiga ranta yake ko da yaushe. Ga murna ya ɗauki nauyin mahaifinta, ya kai shi asibiti mai kyau don a kula da lafiyarsa. Barista Dawud kuwa ya sallami yaron da ya rako ɗan mutuwa bayan ya bi shi da tarin alkhairai. Ranar sunan Baby Aida, Hindatu ta zo har Katsina daga Sokoto inda take aure yanzu. Wani ɗan uwanta na ɓangaren mahaifinta ta aura. Haulatu ta ji daɗin ganinta. Haka suka kulle a ɗaki da daddare. Ta ba ta kayayyaki masu kyau na musamman na 'yan Sokoto wanda take siyarwa a matsayin tsarabarta. Har zuwa sannan Allah bai kawo Hindatu haihuwa ba, sai ɓari da take yawan yi. Abin na damunta matuƙa. Yanzu ma da ta ga jaririya Haulatu, sai da ta ƙara kwaɗaituwa da son ganin na kanta. Ganin gaba ɗaya ta sauya ya sa Haulatu fahimtar inda zancen ya kwana, da haka ta riƙo hannunta. Haba ƙawata, ki yi haƙuri da abin da baki samu ba, ki roƙi Allah mai bayarwa ya baki. Addu'a babu ƙaddarar da bata sauyawa. Dan Allah bana son yanayin nishaɗin nan da muke ciki ya koma na kuka. Ko Mujahid ya so mu ƙosa da ke ne. Duka duka shekarun ku 2 da aure fa. Hindatu ta girgiza kai. Ke babu ɗaya wallahi, shi tarairaya ta maki a koyaushe. Ni ce dai, tun bayan rasuwar momi nake son na ga na haifi wanda zai ƙara ɗebe min kewa. Har gobe yanayin da ta rasu ya kasa goguwa a ƙwaƙwalwata. Haulatu ta jinjina kai. Tabbas haka ne, Momi Hindatu ta yi wata irin mutuwa mai ban tsoro. A hanyar ta dawo daga wurin bokanta, ta karɓo magunguna da layu. Haka motar ta faɗa rami, suka fito babu rai. Bidiyon ta ma da ƙunshin kayan, har ma da wani rubutu a jikin takarda da aka saka a jikin wani ƙoƙon ƙwarangwal, cewa ni Shatu na raba Hindatu da Bashiru babanta har abada, shi ma sai da aka ɗauka. Zagi da cin mutunci babu irin wanda momi bata sha ba da kuma la'ana. Hauka ne kawai Hindatu bata yi ba. Da kyar aka samu da roƙon Allah ta manta da irin mutuwar da mahaifiyarta ta yi, ta kuma rungumi ƙaddararta da hannu bibbiyu. Allah ya ji ƙan momi, ya gafarta mata. Faɗan Haulatu kenan. Hindatu ta amsa da amin a hankali. Bayan cikar sati 2 aka tattara Haulatu aka maida ita ɗakinta. Kowa ya kalli Sadauki a lokacin ya san yana cikin farin ciki. Jannat har da ita a ‘'yan rakiya, dan dama ta shiga gidan a rana. Ƙasa ƙasa ta ce wa Haulatu, kin san ki ba a sannu? Kin fi kowa sanin akwai sauran rina a kaba. Kar ki biye wannan yayin namu ki jangwalo jangon. Suka kwashe da dariya ita da Haulatin. Haka aka tattara aka bata daga ita sai angonta. Dole dai mai da zalamasa tunda ya sani bata samu tsarki ba. Dama kin sani, na ji ɗuminki ma a jikina ya fiye min komai. Da gangan kika biyo su mama aka wahalar da bawan Allah. Tana wasa da suma kansa ta amsa, ka yi haƙuri ka ji, ka san dai yanayin da zaka tsinci kanka a ciki, na fi ka azabtuwa. Daɗi ko rashin daɗi, ni ma ba da sa raina na nisanta da kai ba.
Ja haka ya ɗago kai ya shiga aika mata da saƙonni na musamman a duk birnin da ya fita a hayyaci ya lula shi. Umma ta kai duba ga Haulatu da suke zaune tare da Jannat suna cin abinci a faranti guda. Murmushi take da ke fitowa tun daga zuciyarta. A yau Haulatin ta kawo mata ziyara ne da kuma maido mata Hasina 'yar aikin Umma, wacce suke tafiya makaranta tare ta ba ta ajiyar Aida idan za su shiga jarabawa don suna shekararsa ta ƙarshe. Albishirinku, gaba ɗaya suka ɗago kai suna kallon Umma. Lokacin sun ma kammala cin abincin sai ruwa da ke gabansu. Gora fari ƙal ummanmu, cewar Jannat. To insha Allah gobe mamanku za ta dawo gidan nan. Yau aka mai da aurensu da. Ai bata kai ga rufe baki ba, suka taso da murna suka rungume ta. Jannat ta shiga hawaye tana yi wa Umma godiya. Lallai Umma ki mana kyakkyawan albishir. Allah ya nuna mana goben. Sa'abba, ashe shi sa na ga yana ta fara a yau. Jan abin da Haulatu ta ce ya sa Umma ta yi mata daƙuwa. Ita kuwa suka sa dariya tare da Jannat. Jannat ta miƙe don wanke hannu. Ita kuwa Haulatu kasancewar da cokali ta ci, sai ta ƙara gyara zama a kusa da ummanta. Ta kwantar da kai akan kafaɗarta tana murmushi da hawaye lokaci guda. Umma, na gode wa Allah da ya sa komai yake sauyawa. Umma, kamar ba Haulatin ki ba mai kafiya da rashin iya tauna magana. Kin ga komai namu ya sauya. Umma ta ɗago ta, suka dubi juna da murmushi. Allah kenan Haulatu. Ai duk abin da bawa zai roƙi Allah, to fa kada ya shakku akan tabbatuwarsa. Babu wani abu da yake dawwamamme a duniyan nan, musamman idan kai haƙuri, sanda zai wuce ya zama tarihi sai ka gode wa Allah, dan babu mamaki a lamarinsa. Mu gode wa Allah, mu ƙara gode masa. Haulatu ta share hawayenta tana murmushi, ta ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. To, Rufai da Umar ma marubuciya ta ce alhamdulillah. Ni ma Zainab A. Baba abokiyar hirarku na ce alhamdulillah. Allah shi ne abin godiya a koda yaushe. Duka-duka, da haka labarin fitar tsiro ya kawo ƙarshe. Abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan, inda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Sai mu haɗu a labarinmu na gaba nan ba da jimawa ba. Taku har kullum abokiyar hira.